وشفيعنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. والأمم المسلمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mun gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu ikon ganin wannan lokaci, ya ba mu ikon dawowa ga wannan majalisi mai tarin albarka, hadisin sayyidina Rasulullah wa sallam a babban littafin Muwatta ta Imam Malik, a mu'allafi kuma babban mashaykh mashayikh islam Imam Malik, Allah ya kara masa yarda. A muna cikin wannan babi, a daidai babi na muna babi na 25. Lafzin shaddasni in Malik Abi Zinad ko? To, cewa haddasni a yau Asabar 17 ga watan Zulqa'ada, bayan hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam shekara ta 1440, wacce ta yi daidai da 20 ga watan bakwai ta miladiya 2019, muke ci gaba da wannan karatu da fatan Allah ya dace da mu. Malam ke cewa wa haddin Bismillahir rahmanir rahim wa haddathni an Malik an Abi Zinad an A'raj an Abi Huraira anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala: يعقد الشيطان على قافية رأس أحدكم إذا هو نام ثلاث عقد، يضرب مكان كل عقدة: عليك ليل طويل فارقد. فإن استيقظ فذكر الله إن حلت عقدة، فإن توضأ إن حلت عقدة، فإن صلى إن حلت عقده، فأصبح نشيطا طيب النفس، وإلا أصبح خبيث النفس كسلانا. Wannan hadisi Imamu Yahya ya ruwaice shi daga babban malami Imamu Malik. Imamu Malik, Allah ya ƙara masa yarda, ya karɓo daga Abu Zinad, shine Abdullah ibn Zakwan, shi kuma ya karɓo ga A'raj, shine Abdurrahman ibn Hurmuz, shi kuma ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, shi kuma ya karɓo daga Abu Huraira. Abu Huraira ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala, lallai manzo Allah tsira da amincin Allah tabbata a gare shi yana ya ce: yaq'udu ash-shaytanu ala qafiyati ra'si ahadikum, shaytan yakan zauna a ƙarshen watan wa ko mu ce a ƙeyar ɗayanku, a ƙarshen kai shine ƙeya ko yakan zauna idza huwa nama, yayin da mutumin ya bacci zai zauna ya shirya mishi wani talata uqadin, wasu ƙullin abubuwa guda uku, yadribu makana kulli uqadin, kowanne guda ɗaya idan ya ƙulla in zai ɗora mishi sai ya rinƙa gaya mishi wannan, yana ce mashi mutum: alaika lailun tawil farqud, ai daren naka yana da tsawo, don haka wannan dama naka ne ko sharari bacci. Fa in istayqaza, idan mutumin ya kwanti ya tashi daga bacci, fa zakara Allah, yana tashi ya karanta ambatan Allah, Allah in hallat uqdatun, ɗaya daga cikin wannan ƙulle-ƙullen da shaiɗan yayi sai ɗaya ta wargaje. Fa in tawadda'a, idan ya alola, in hallat uqdatun saniya kenan ko kulli na biyu ita ma sai ta mene, sai ta wargaje. Fa in salla, idan ya salla da wannan alolan, in hallat uqdahu, gaba ɗaya waɗannan ƙulle-ƙullen za su wargaje. Fa asbaha nashitan, sai wayi gari yana jin watan sai koma yana jin ƙarfi, yana jin daɗi a jikin shi, tayyiban nafs, ran shi kuma tana daɗi. Wa illa, in ba haka ba kuwa, asbaha, sai wayi gari khabisan nafs, wata ran nashi ta zamo mummuna, kaslan, kuma yana gajiyayye wanda bai iya tsina na komi. Ina fata mun fahimta.
Wannan shine qira'a satahiyya ta wannan nasu. Amma idan muka koma manhajiya, za mu ga na farko dai wannan hadisi a Imam Malik, Imam Yahya ya karɓo shi daga Imam Malik. Imam Malik, Allah ya ƙara masa yarda, ya karɓo wannan hadisin daga babban malami Abu Zinad. Abu Zinad ya karɓo daga A'raj, A'raj ya karɓo daga Abu Huraira. Abu Huraira, ta Allah ya ƙara masa yarda, ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da amincin Allah ya tabbata a gare shi na cewa ya aqidu shaytanu ala qafiyati ra'si ahadikum, watan shaytan yakan kulla wani abu ya tattara ya tare a nan. Idan aka ce qafiya shine ƙarshen abu, qafiyatul qawm ai akhirahum kenan. Daga nan ne aka samu qafiyatul bait, bi ma'ana ƙarshen baiti. Ina ba ta an fahimta. Sannan kafiya yana zuwa da ma'anan alƙafa, shine me in aka sa shi da alif sai ya zamo ƙeya, ko ya zamo ƙeya kenan. To wannan shedan ɗin in ya kulla kullan abu uku, ya za mu yi mu gane? Ga can a Alƙur'ani Allah yana gare ya mana wa min sharrin naffasati fil uqad. Ya kace kana neman Allah ya tsare ka daga masu yin sihiri a tofa a cikin wani abu na ƙulle-ƙulle. Ga nan sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, Allah yana masa umarni da ka nemi tsari da haka ya Rasulullah. To kaga ala qafiyati ra'si ahadikum bi ma'ana ala qafa ahadikum, a ɗayan ɗayan ku kenan. Allah nan ya ce idza huwa nama, a riwayar Imamu Malik. A riwayar Imamu Bukhari ya ce idza huwa na'imun. Idza nama kaga ta'biru bil fi'l, idza huwa na'imun ta'biru bismi al fi'l. Ina fata an bayyana. To amma ta'bir bismi al fi'l kaman min haisu ad-dilala ta lugha sai yafi, domin baccin ci gaba yake yi, shi kuma ismul fi'l ya'mal amala fi'lihi, ko musamman idan ya kasance munakkar walam yatahalla walam yadkhul alaihi adat al-ta'rif, kaga sai ya zamana ya ce mishi ne watan yayin da yana kan yin baccin kuma abin ke ci gaba. Ina fatan an fahimta. A salasa uqadin, watan zai mishi mene? Zai mishi menene? Idh huwa nama idh huwa nama, zai kulla mishi abubuwa guda uku. Salasa ɗin nan mansubun ala al-maf'uliyya. Nama salasa uqadin, uqad jam'u uqda. Ina fatan an fahimta. Yawwa, shine ya ce yadribu makana kulli uqda, a kowane waje zai zo yana sanya mishi wani abu. Ma'anan darab anan yana zuwa da ma'anan da dama da Larabci. Daraba bugu, daraba Allahu masalan ba bugu bane, misali ake magana anan ko. Sannan daraba bihi ko daraba al-arda. Idan ka ce daraba bihi al-arda, ya kama hanyar tafiya. Idan kuma ka zo ka kawo maganan wannan anan, abin da ya kawo bi ma'ana habasahu, ba yana nufin wai daraba bane, a'a, habasa, ya tsare shi. Ina fatan an fahimta. Can Allah yana gaya mana fatarabna ala azanihim fil kahfi sinina adada. Kaga anan ba ana nufin an bugu bane, me ake nufi? Muka toshe in majiyansu tsawon shekaru. Ina fatan an fahimta. To kaga shi ma shine anan yake ne daraba ala kulli uqda, bi ma'ana aka toshe watan majiyan shi mai baccin, ta inda kowanne duk yayin da zai ije wannan kullin da ya yi shi shedan din, abin da zai faɗa shi mai baccin ba zai ji ba. Ina fatan an fahimta. Allah me yake ce mishi? Lailun tawilun farqut, ai daren ya da nisa, don haka sharari baccinka shedani.
Ya ka gani, shi sa Allah yake gaya mar inna ibadi laysa laka alaihim sultan, bayina wanda suka zamo nagari, haba wane kai da su. Shi yasa shi ma da kanshi shaytan sai da ya ce la ubuyannahum ajma'in, sai zo ina illa ibadaka minhumul mukhlasin. A banda bayinka, ya san akwai wanda sun fi ƙarfin shaytan. Ina fatan an fahimta. To Allah ka samu daga cikin su. Yawwa, to shine nan sai in ka ce mishi lailun tawilun. Kaga lailun tawilun ta'bir bil marfu, amma a riwayan Imam Muslim yana ce mishi ne lailan tawilan, saboda mene? Alal ighra ko can Allama Ibn Malik yana ka bai gama bai gama ya zasari a cikin Alfiya ko. Kaga to kenan idan muka ce lailun tawilun, bi ma'ana baƙin lailun tawilun. Idan kuma muka ce lailan tawilan, ay baqiya lailan tawilan fa hudifa al-fi'l. Ina fatan an fahimta. Allah to nan min haythu at-ta'bir fa التعبير إمام القرطبي أبو العباس المحدث الكبير ya ce akwai bambanci min haythu dilala, domin idan ka ce lailan tsawilan, kana son ne kawai ka ce mar watan yayi baccin tsawo, yayi baccin kawai, ba ruwan shi da dare, baccin kake masa magana. Amma idan ka ce lailun tsawilun, bi ma'ana kana sifanta mishi tulul laili, sannan kuma me da tsawon barci, ma'anan ya fi fita in aka yi ta'biri lailun tsawil. Ina fata mun fahimta. Fa in istayqadha, idan mutum ya farka daga bacci, me ke faruwa? Kaga nan zai nuna maka hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam da yake faɗi. Annabi Muhammad in ya zo daidai da kwanciyan bacci, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam akwai addu'o'in da yake karanta. Bismillahi wada'tu, bismika Allahumma wada'tu jambi wa bika arfa'uhu wa ilayka an-nushur wa ilayka al-masir, afwa. Idan kuma ya tashi, alhamdulillahi alladhi radda alayya ruhi, ga sunan azkaru iri-iri, wa ilaihi nushur. Duk irin waɗannan addu'o'i ne Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam yake karanta su yayin da zai kwanta. Sai sa yana da kyau a matsayinka na musulmi matashi, kai ƙoƙari ka samu littafin nan na Hisnul Muslim. Addu'o'in Annabi ne gaba ɗaya a rayuwa, ko me zai yi ga kalan addu'o'in nan. Matsayinka a ce ka iya irin waɗannan, amma ya zama na kana rayuwa kawai ka zo kwanciya yanda za ka kwanta, dabba ya kwanta babu zikiri ba komi, ya tashi haka nan kai ma ka kwanta, ai musulmi bai dace haka ba. Matukan ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya koya mana yanda ya kamata mu, to ya kamata mu kula da irin wannan. Shine manzo shine yake cewa manzo Allah ya ce fa in sayqaza, idan mutum ya tuna ya kwanta ya tashi daga bacci, fa zakara Allah, kaga ya karanta addu'an tashi daga bacci kenan ko, alhamdulillahi alladhi radda alayya ruhi. Ah, kaga ga godiya ga Allah nan a farko. To da zaran yayi wannan, in hallat uqdatun, kulli ɗaya sai ta lalace saboda ambatan Allah. Yasa ambatan Allah, zikirin Allah na da girma a wajen Allah. Ka gani Allah. To a nan zaka iya ganin haka baitan irin wannan. Akwai kuma zikirin da Sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam ya nuna mana a hadisin Sayyiduna Abu Hurairah, ta Allah ya kara masa yarda, ya ce Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce duk yayin da musulmi ya zo zai kwanta ya karanta Ayatul Kursi, shaiɗan ya fi ƙarfin ya kusanto shi. Kaga ashe ga wannan shi ma kan Ayatul Kursi da kake gani, karanta shi yakan hana shaiɗan ya kusanto inda kake, ballantana har ya sa maka waɗannan abubuwan guda uku. Ina fata an bayyanta. A wani riwayan ma manzo Allah yana cewa man salla al-isha'a fil jama'a fa ka'annama qama la nisfa laylatin. Manzo Allah yana cewa wanda ya sallan isha a cikin jama'a Za a ba shi ladan kaman ya raya rabin dare. To kuma wannan za ta zama mishi kariya daga kusancin shaitan. Kar mu manta, sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam idan zai kwanta yakan ɗaga tafin hannunsa haka, ya karanta qul huwallahu, ya karanta qul a'udhu bi rabbil falaq, ya karanta qul a'udhu bi rabbin nas, ya tofa duk ya shafe jikinsa da shi sallallahu alaihi wa sallam, ya zamo mishi wiqaya daga dukkan shedan, daga dukkan wani makircin mai makirci. To kai mutum mumini ya bar kanshi haka nan kawai, ka bar kanka saka saka kaka. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam shi Allah ke gadin shi, amma ga shi yana yin addu'o'i na neman tsari da shauransu, dan ya nuna maka mene al-akhdhu bil asbab, kuma ya nuna maka meye riƙon addu'a ko kuma wani magani ba matsala ba ne, ba kuskure ba ne, addini ya halatta. In ba haka ba, wanda Allah ya ce mishi wallahu ya asimuka minan nas, to me ya rage? Ai babu shi. Amma gashi Allah ya dawo yana qul a'udhu bi rabbil falaq, ya zo yana qul a'udhu bi rabbin nas, malikin nas, ilahin nas. Allah, ina ba ta fahimta. To ya kamata mu yawaita irin wannan. Yace da zaran ya ambaci Allah, in hallat uqda, sai kulli ɗaya na sihirin tawarware, sihirin da shedan yayi. La wasu ma'a'imma daga ciki suka ce to wannan zikirin ya danganta daga wannan ne ko kowane iri. Wasu malamai da yawa suka ce a zikirin da manzon Allah yakan karanta shi ne yaƙin kwanciya. Wasu kuma suka ce a'a, duk irin ambatan Allah da yayi yakan lalata wannan sihirin, ta lalace, sai ya zamana ya samu waraka daga nan. Fa in tawadda'a, idan ya je kuma yayi alola, in hallat uqdatun, shi ma sai ɗaya kullum na biyun da shauran kullum guda biyu da shi shedan yayi, sai ɗaya ta ƙara lalacewa. Fa in salla, idan inda mutum ya yi sallah kenan, kaga ya tashi ya ambaci Allah, ya alola, ya sallah, to da zai sallah, in hallat uqaduhu, ƙulle ƙullen duka sai su wargaje. Malamai nan sun tafi akan cewa wai shin wannan sallan ko da sallan nafila ne? Alhafiz Imam al-Bukhari Abu Abdullah Muhammad ibn Isma'il rahimahullah ya ce a wannan sallan faradi ne, domin shi in ka ɗauki Sahihul Bukhari ma ka duba, za ga duk Imam al-Bukhari ya kawo wannan ne a magana akan sallan faradi. Ashe salawatul khams ake magana. Ina fatan an fahimta. Allah, waɗansu malaman suka ce to yanzu da mutum zai yi haka, sai ya tashi ya yi wannan, kuma sai ya koma ya kwanta ya ƙara yin bacci, shin shaiɗan ɗin zai ƙara zuwa ya ƙara ƙulla mishi waɗannan guda uku? Malamai suka ce la, ai kuma ya fi ƙarfin shaiɗan ana. To da za mu ga ya yi haka, ya yi sallah, sai ya koma, da kuma ya koma banzin, sai muka gan shi duk wani nau'i na albasha zai iya yi. Me ke faruwa? A'a, shaiɗan ɗin zai iya yin mishi wani wahayi irin nasa wanda zai nemi halaka shi. Allah ka tsare mu masu watan shaiɗan abin neman tsari ne alaga. Ka duba duk yanda yake a hadisan baya mun ruwaito inda mai sallah in ya zo yana fara iqama, shaiɗan yakan rinka kururuwa, yana gudu, yana gudu, yana fitar da rihi a tsakanin shi da ɗan adam. Amma da ka ce Allahu akbar ka daidaita a alƙibla, sai ya dawo ya shiga zuciya, tuna kaza, tuna kaza, tuna kaza, tuna kaza. Dole dai sai ya kawo maka abin da sai ya raba ka da jin daɗin sallah, don dai ya nesanta ka da aljannan Allah da samun Rahman Allah. Sai ya kamata mu yi da gaske wajen tsarkake kanmu daga wannan babban maƙiyi namu. Shi yasa Allah yake gaya mana inna shaytana lakum aduwwun fattakhizuhu aduwwa. Shaytan ɗin nan fa maƙiyinku ne, to kuma ba ku riƙe shi a maƙiyi. Shi yasa da ya zo ya ce summa la'atiyannahum min bayni aydihim wa an aymanihim wa an shama'ilihim, zan zo musu ta dama in suka kauce, in zo ta hagu in suka kauce, in zo ta gaba in suka tsira, in zo ta baya. Ce wala tajidu aktsarahum shakirin. Shi ne bai ke gaya ma Ubangiji fa ba za ka samu mafi yawancin su wanda za su yi maka biyayya ba. Shedan ke gaya musu. Yana gama faɗin wannan sai da Allah ya dinga ya bani Adama ya kimanin kusan biyar a cikin surat A'raf, ku kula fa, ku kula da shedan, ku kula da shi.
Yanda zai rinka bibiyan ku. To ya kamata mu kula da shi a ibadanmu, a mu'amalanmu, a ɗabi'o'inmu, a rayuwanmu gaba ɗaya na duniya da na neman lahira. Allah ka sa mun dace, Allah ya sa mu fi ƙarfin shaiɗan. Shine nan malam ya ce fa asbaha nashitan, zaka gan shi ya wayi gari yana mai nishaɗi. Da zaran mutum ya tashi ya zauna, baitan ya zauna yayi wannan addu'an, sannan baitan yayi wannan addu'an, yayi alola, baitan yayi alola ya je sallah, sai kaga a lokacin yake samun mene, yake samun daman wasu karsashi da jin daɗi irin na daban wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya yi masa, musamman irin sallar subahi. Sallar subahi da kake ganin shi lokaci ne mai albarka. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam shi yasa yake addu'a, Allahumma barik li ummati fi bukuriha. Ya Allah, a al'umma na duk mutane masu tashin subahi suna jijjifi su bauta ma Allah, su tsaya su roƙi Allah, baitan sun sallah ta irin waɗannan roƙon Allah, ko da neman arziki ne za su fita yi, Allah kai ma neman su albarka. Manzo Allah ya sa albarka a irin wannan. To bai kamata a matsayinka na musulmi ko a matsayinki na musulma ba, mutum ya zauna kullum shikenan sallan safe, kullum sallan safe, ba ran da zaka ce ka yi sallan subahi. To me kake nema ga Allah? Me kake jira a duniya wanda zaka mutu wata rana a ƙarƙashin ƙasa za a birne ka? Ka ce kana nan kana sallan safe kuma ka tashi kai ta faganniya, sai ran da ka je gari ta ɗinke ba wani motsi, ya dawo ya ta fushe-fushe, baitan ya tashi lokacin da yake farka baccin ma duk an gama raba arziki. Manzo Allah ce Allahumma barik li ummati fi bukuriha, Allah kai ma al'umma na masu jijjifi albarka wajen neman su, wajen ibadar su, wajen komi. To kai albarkan annabi bai ɗauke, bai shafe ka ba. Ka gani? Ya kamata mu kula, Allah ya ba mu iko alfarman annabi Muhammad. Mala ya ce tayyiban nafs, zaka ji shi na mai daɗin zuciya. Wa illa, idan ko ba haka ba, asbaha khabisan nafsi kaslana, zai zama yana mai in bai watan ya farka baccin, kaga bai ambaci Allah ba, ballantana ya alola, ballantana ya tashi ya sallah. Kenan wannan sihirin abun kulle-kullen da shaitan yayi ya dora mishi a wuyan shi, kaga yana nan kenan. Kaga sai kaga ya samu ran shi ma mummuna da shauransu. Kila wani ya ce to ainihin in na tashi nukan yi haka in kamo ban kamo ba, ko ya ce ya yi haka bai ji ya taɓa ba. To ka tambaye shi ya taɓa, sun taɓa gaisawa da shaitan ɗin wanda yake shiga cikin jikin shi ya fita ya wannan? Ai ya kamata ya gane lokacin da yake shiga. Idan kuma ya ce a'a, ai tunda ba a ganin shi ba a wannan ba shi, sai mu ce to mun ji amma ba mu yadda ba. Mene dalili? Sai mu tambaye shi hankali. Kana da hankali? Ya ce eh. To gaya mana yin lokacin da yake shiga da lokacin da yake fita. Ka taɓa ganin shi? Ka taɓa kama shi? Ka taɓa taɓan shi? Ka taɓa magana da shi? In ya ce in in, za mu ce to akwai shi ko ba shi? Na san zai tsaya ya shiru. In ya ce ba shi, za mu ce mahaukaci ne kai, ƙara gaba, ba abokin magana ba. In ya ce da shi, za mu ce to akwai shaiɗan, kamar yadda yake akwai mala'ika, akwai aljani, akwai aljanna, akwai wuta. Duk wannan alƙur'ani ya tabbatar da su, ya wajaba mu imani da su. Ina fatan an fahimta. To Allah ya sa mun dace, alfarman annabi Muhammad. Kaga nan an ce mene? Khabisan nafs. To me zaka ce kuma ga wani hadisi da ya zo, sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam ya ce wala taqulu khabusat nafsi, kada wani ku ya rinka cewa raina ta yi muni. Me yasa? Nan an sifanta aikin shi ne, shi ko can an sifanta zatin shi ne, kaga an samu tabayu. Nan aikin shi ne aka sifanta, kaga an ce zai zamo nashitan. Me nashitin? Ai aikin shi ne zai mai da shi haka. Zan zamo menene? Tayyiban nafs. Wa illa asbaha khabithan nafs. Kaga khabith din aikin shi ne zaka mai da shi haka, na rashin yin ambatan Allah, rashin yin alola, rashin yin sallah. Can ko abin da ake magana zatul insan shine kada a mai da shi haka. Ina fatan mun fahimta. To babu ta'arud a cikin maganan duka, ba wani contradiction.
Ko a ce wannan ya ci karo da wannan, wannan a duka ba shi insha Allah. Ina kaslan, ka gani sifa ne ko? Kuma ga nan ala wazni fa'lan ko? Sai mamnu'un min as-sarf li eh lil wasfiyya eh dawa eh ziyarat alif wa nun. Aiwa, ina nuhat din, masha Allah. To mun gama wannan babi insha Allah, sai za mu shiga kitab na 10. Wannan yana daga cikin tsarin muwaɓɓan Imamu Malik. A cikin littafi ɗaya, in kun lura littafi na 9 da muka shigo, an yi babuka 25 a ciki. Babi, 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 wanda kowane babi wani sai ka ga yana da tsawon ababe. An yi babi 25 a cikin babi na 9. To ga kuma za mu shiga babi na nawa? Babi na 10, wannan littafi na 10 shine Kitabul Idain. Shi wannan zai mana bayani ne akan wani babban ni'ima da Allah subhanahu wa ta'ala ya ma al'umman musulmi, shine na Salatul Eid. Salatul Eid a musulunci an same shi ne bayan hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, lokacin sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam ya hijira, aka ji yana cewa mutanen raguwan Yahudawa suna nuna murnansu ranan munasabat na addininsu, ranan da Allah ya ma Annabi Musa kaza, ranan da ya kaza. Yanzu Allah ce kuma Allah ya canza muku da ranaku biyu su zamo ranakun farin cikin al'umman musulmi, shine ranar Idul Fitr da ranar Idul Adha. Idul Fitr mu a wajen mu Hausawa shine ranar karaman sallah. Idul Adha shine ranar babban sallah. Ina fatan an fahimta. Wannan suna daga cikin ranaku masu girma a musulunci. Waɗannan suna daga cikin sunan wanda malaman addinin musulunci sun ta kaiwa da dawowa a kansu. Wai su saboda mahimmancinsu da ƙarfinsu, wai su wajibai ne ko sunnoni ne? Saboda sun sha bamban kaifiyansu, yanda ake yin su da sifansu ya sha bamban, ba a kiyasinsu da wani sunna. Ina fatan an fahimta, yanda ake yin su gashi daban yake. Misali, kamar yadda misali yanzu ba za ka zo kawai mu ganka ka zo ka ce za ka yi sallan wadha ba, sai mu ga ce to bari in yi shi kiyasan akan sallan janaza. Kawai mu ga kana tsaye kana ta Allahu akbar, ka ce assalamu alaikum, ka juya. Menene ka ce ai tunda duka sunna ne, shi ma wannan ko shi ne yayi. Ko ka ɗauki zuha baya yiwuwa, kowanne yanda shari'a ta ije shi haka ake barin shi. Ina fata an fahimta. Akwai sunan wanda suke open ne. Misali, kamar ya tabbata a sunna Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana yin nafila bayan sallan kafin sallan azuhur raka'a huɗu. Wani lokaci bayan sallan azuhur ma yakan yi raka'a huɗu. Allah, kaga wannan ga yanda yake yi. Na sallan la'asar fa, kafin sallan la'asar yana raka'a biyu. Wannan shahararren hadisi ne. Waɗannan ka zo ka ce za ka yi su, misali, in dai baka ƙara adadi ba, ka yi su irin normal na filfili ba matsala ba. Amma akwai waɗansu na filfili sunna za ka gan su, in muka tafi wajen jumhur za ka same su, amma suna da kaifiya. Misali, za ka samu akan wannan Eid saɓanin malamai mai girma a musulunci. Wasu malaman suna ganin sallan idi sai yana daga cikin abin da wajibi ne ba sunna ba. Kamar Imamu Abu Hanifa, Allah ya ƙara masa yarda, shi a wajen shi wanda duk ya bar sallan idi ya bar wajibi. Kamar Imamu Shaukani Ali mai Nailul Autar yana daga cikin wanda yake ganin sallan idi wajibi. Allah, dole dole sai mutum yayi. In mutum bai yi ba yayi tafka laifi, yayi tafka kuskure a addini. Mene ya ce? Saboda ya taba haɗuwa ga idi ga juma'a, sai suka ɗauki wancan hadisi, suka ce sai muka ga manzon Allah ya je idi, da ya sallan idi sai ya ce to wanda ya samu daman zuwa juma'a ya je, wanda kuma bai samu ba za a iya yin ta sallan azuhur. Da wannan suka dogara, suka ce da inda sunna ce mun yi ittifaqi akan sallan juma'a menene faradi ne wajibi, ya za a yi a ce sunna ta saurayar da wajibi? Ai sai dai wajibi ya saurayar da sunna. Ya ce to don haka ita ma a nan haka ne. Duk da malamai suna da maganganu a kansu, amma jumhurul a'immatul muslimin Sun tafi akan cewa sallan idodin nan guda biyu sunna ne masu ƙarfi, da ita da wutiri, shafa'i da wutiri, da raka'o'i biyu kafin sallan subahi. Galiban nusus ɗin da suke tabbatarwa suna tabbatarwa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai taɓa barin su ba. Manzo Allah bai taɓa fashin sallan idi ba, bai taɓa fashin sallan wutiri ba. Har in wutiri ya kubuce mishi ma rama shi yake yi, da safe sai ya rama shi sallallahu alaihi wasallam. Ina fata an fahimta. To kowanne akwai hai'a, sifa, akwai kaifiya ta yanda ake yin sa. Ina fatan mun fahimta. Shine nan malamin zai gaya mana Allah. To Eid an kira shi Eid le saboda li'udihi, saboda yawan takarrur, yana yawan takrar a duk shekara yana kaiwa da dawowa. Wasu malaman kuma suka ce a'a, li'udihi saru, yana juyo mana da yawan farin ciki. Za ka ga ranar idi ne kowane gida da mai shi da marashi kowa yana jin farin ciki, kowa zai fito, kowa na murna. Kuma in ka lura da yadda shari'a ya ije shi za ka ga akwai hikima. Lokacin da al'umman duniya suka haɗu gaba ɗaya suka yi azumi, babu abin da ke haɗa al'umman musulmi duk inda suke daga mahudar rana zuwa mafaɗar rana irin azumi. Za ka ga lokacin da suka yi wannan sai a ce to an sha ruwa, sai a ce to ku sha gaba ɗaya, mun ije tare, sannan kuma mu ɗauki farin ciki tare. Ko da an saɓani za ka ga a cikin sallan waɗannan waɗannan sun yi irinsu. Kenan dai an samar mana da wani rana, waɗansu ‘yan ranaku wanda ranan farin ciki ne. Idan ka duba wanda yake gabato mu yanzu, sallan Idul Adha, za ka ga an gabatar da wani muhimmin abu ne a musulunci, shine aikin hajji. An yi ƙuƙufu bil Arafa, an tuna da ƙiyama sosai, zahirin ƙiyama an tuna maka. Ga shugaban ƙasa, ga sarki, ga gabna, ga minista, ga duk wani wanda ka sani, amma da kai da shi duka uwanku ɗaya ubanku ɗaya, dukan ku kun yafa harami, ba wanda ya lulluɓe kanshi, ba wanda ya sa takalmi ma mai rubi, ba wanda, kowa kuna tare a waje ɗaya, uniform ɗinku iri ɗaya, ibadanku iri ɗaya, komi. Saboda me? Za mu koma wata rana, yau mai ƙumun nasu li rabbil alamin na nan zuwa, yanda kaga haka ɗin nan haka kiyama za ta tsaya. Don Allah ya tuna mana da wannan, kun yi wannan, kun tsaya a Arfa, kun yi sallan, ga sallan azhur, ga la'asar an yi, to an tashi an koma Muzdalifa, an haɗa magariba da isha, an kaza, an a sai a zo a ce, sai a ce ku yi idi. Ku al'umman gida wanda ba ku je wannan ba, al'umman musulmi duk inda suke kowane irin nau'i ne baka rasa wakilin shi a wajen. To duk in aka gama wannan sai a ce to ku kuma da kuke gidaje, waɗanda suke garuruwansu su kuma fa ku haɗe da waɗannan su yayin da suke farin cikin wancan, kuma ku taya su a nan a haɗu a sallan idi, ku fito kuma a yi farin ciki. Kenan gaba ɗaya kowa da kowa sai ya shiga ciki. Kaga manufa mai kyau na shari'a. To ya kamata mu kula da sallan idi, da yanda yake, da yanda ake gabatar da shi, da yanda kuma ya kamata mu rinƙa yi. Gama galiban ɗin mutanenmu, musamman samarinmu, sai kaga an yarda a yi wanka, a sa kayan, wani ma sai ya ɗinka kayan sallan, gunin ban takaici sai ya ɓoye shi. Wannan fa sai ka ji na a ai wannan sai ranar hawan daushe. La, na ranar hawan daushe ne shi. Shi kaɗan da kayan sallah ana yin shi ne menene? Ibada ne. Shari'a ne ya ce in kana da dama ka yi, hikiman shi in ka yi ka sa ka je idi. Amma mu namu in aka yi, a'a, za a goge, in ma samari ne to ranan za ta zo za ta gani. To ai kuma mala'iku su gani da ita ta gani ko? Duk da in mala'iku suka gani ita ma ta gani sai fi farin jini, amma ita ta gani mala'iku ba su gani ba, ai eh ba haske, ba haske ala gafu mala. To abin da ya kamata mu rinka yin ƙoƙarin wannan. Sannan abu na biyu, musamman kuma mu samarin maza da mata, duk da an ce mata ma ba za su iya zuwa, mazo Allah cewa yayi har wanda suna cikin halin yanayi na laluransu ta mata ta haiza, manzo Allah ya ce su koma baya su ta ambatan Allah, su ta zikirin Allah, suna taya waɗanda suke sallah. Ka gani?
Kowa dai sai an sa ma farin ciki. ‘Yan mata, tsofaffi da wane duka sa iya zuwa, in dai akwai inda za a kiyaye musu, wanda suke cikin halin tsarki su ma su ji sallah, su ta zikiri, yara a je da su a sanya farin ciki a zukatan al'umma. Allah yana alfahari da waɗannan al'umma. To amma mu wallahi sai ka gani bai can ma an wanke, an ɗauki sabuwar riga an ijiye ta sai ran hawan daushe. To ranar sallan ma sai a ɗauko wata wanda ta kwana biyu sai a goge ta, in aka sa ta ɗin ma sai kaga kallon sarki za a zo. Kallon sarki zai zo, ya taka ya je idin, yana ganin wani nesan duniya ne shi bari ya tsaya. To ya ku bayin Allah, mu ji tsoron Allah. Gaba ɗaya in ko a mota za ka je, gaba ɗaya ka je ka dawo ba zai wuce ₦100 ba tak abin da za ka biya. To don Allah mu bar abin da Allah zai alfahari da mu a gaban mala'iku da shauransu, saboda kawai mu tsaya mu kalli sarki, kuma sarkin nan ya fi ka wayo. Shi sai ya ci kwalliyan shi don ya bauta ma Allah da kyau, in ya ɗauka da shi da abar menene rundunan shi gaba ɗaya sai su je gaban babban sarki shine Allah. Sai ya je ya ba da wajibin Allah ya komi da komi, sannan sai ya kamo hanya sai ya zo, sannan kai kuma kana zaune galhanga, ya samu lada biyu, gashi ya je ya bauta ma Allah, sannan ya zo ya cusa ya sanya farin ciki a zukatan al'umma kuma. Shi kuma kai kuma kana zaune ba ɗaya ƙanwan biyu. To gaskiya bai kamata ba wannan. Mu kula da sallah, yana da mahimmanci a addinin musulunci. Imam Malik Allah ya ƙara masa yarda ya ce kitabul idai, wannan shine littafin idi, watan zai mana bayani akan sallan idi da shauransu. Malam ya ce babul amali fi ghuslil idain wan nida'i fihima wal iqama. Wannan babin zai mana magana na farko akan shin sallan idi ana kiran sallah, ana yin wazana, ko ana iqama ko ba a yi, akan abin da za mu fara kenan. Malam ya ce wa haddathni Yahya an Malikin annahu sami'a ghayra wahidin min ulama'ihim yaqul lam yakun fi Eid al-Fitr wala fi Eid al-Adha nida'un ولا إقامة منذ زمن رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى اليوم. Imam Malik Allah ya ƙara masa yarda da ya ƙulla mana wannan babin, Imamu Yahya bal Ubaidullah Laisi yake cewa Imamu Yahya ya yi mana hadisi, shi kuma ya karɓo daga Imamu Malik. Imamu Malik ya ce annahu sami'a ghaira wahidin, ya ce na ji fiye da malami guda ɗaya min ulama'ihim, daga malamansu, malaman wa'in malamai kenan, mutanen Madina, zaratan malaman musulunci, mutanen Madina. Imam Malik ya ce yaqul, yana cewa lam yakun fi Idil Fitr wala fi Idil Adha, babu shi a idin karaman sallah, ba a yi kuma a idin babban sallah. Menene ba a yi? Nida'un, ba a kiran sallah. A ce a kwaɗa kiran sallah don sallan idi, Imam Malik ya ce ba a taɓa yin shi a idin ƙarama ba, ba a taɓa yin shi a idin babba ba. Wala iqamatun, kaga kiran sallah yayin da liman zai hau minbari kenan ko? Wala iqamatun, haka ba a taɓa ta da kabbaran harman sallah ba a idi. Kaga yayin da liman ya sauko daga minbari kenan ko? Yace duka wannan munzu zamani Rasulillah sallallahu alaihi wa sallam, tun daga zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Imam Malik yace ilal yau, har ya zuwa ranar da yake faɗin wannan magana. Yace haka muka ruwaito addini. Imam al-Baji yace irin wannan isnadin da Imam Malik ya ruwaito, yace annahu sami'a ghayra wahid, yace Imam Malik yana maka nufin ne wannan hadisin mutawatiri ne, asar ne watan tawatara alaihi, lakin lam yusrih, bai sarranta bane akan haka tawatur din shi yake. Yace amma wannan hadisin, wannan asar din, isnadin wannan, yace yafi Muslim ƙarfi, watan har ya fi wanda zaka ce an wani an wani ka faɗi sahabi ka ce manzon Allah ya ce. Ya ce wannan ya fi shi ƙarfi, domin ya ce gaba ɗaya ulama'ul Madina, ulama'ul Madina ko menene? ‘Ya'yan sahabban Annabi Muhammad gaba ɗaya waɗanda suka nakalto wannan ilimin. Kaga isnadin ya fi ƙarfin na mutum ɗaya, na al'umman ne gaba ɗaya. Shi sa Imamul Baji Ya kawo wannan, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce min zamanin sayyidina Rasulillah sallallahu Allah. To mu dawo fi Riyadul Bukhari. Imam al-Hafiz al-Bukhari ya ce lam yakun fi zamani Rasulillah sallallahu alaihi wa sallam yu'zan yawm al-fitr wala yawm al-adha. Imam Bukhari ya rawaito ya ce ai gaba ɗaya ma ba a kasance ba zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ba a kiran sallah ga sallan idi, babba ce ko sallan babban idi ne ko karama, ba kuma a mata iqama, ba a tada ikabbara. Imamun Nasa'i a cikin sunan nasa ya ruwaito ya ce sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya ce qama fa salla qabla al-khutba bila adhanin wala iqama, bila adhanin wala iqama. Imamun Nasa'i ya ce manzon Allah mun gan shi ya an ruwaito sabai suka ce mun gan shi yayi sallan idi, yayi na babba, yayi na ƙarami, ba mu taɓa ganin yayi kiran sallah ba ko ya sa a yi, kuma bai taɓa sa a yi iqama ba. Kenan sallan idi ba a mata iqama, ba a mata kiran sallah. Ina fatan an fahimta. Kaga wannan kenan. Allah, wannan matsalan ta kai mu har daga cikin magabata wanda suka ce to me yasa a baya lokacin da hijira ta wuce ta fara yin nisa, me yasa aka samu waɗanda suka fara yin wannan, suka fara kawo irin wannan su ne Banu Umayya, watan masarautan Banu Umayya, khalifofinsu da gwamnoninsu, kamar gwamnansu mene Ibn Ziyad a Basra yana daga cikin wanda ya yi wannan. Kamar lokacin da Hajjaj ibn Yusuf as-Saqafi shi ma ya zo ya yi gwamna a Madina, shi ma ya yi irin wannan, wanda an samu wani raguwan sahabi wanda ya tashi ya gargaya masa magana ya ce ka yi mana abin da ba a taɓa yi ba. Wata rana kuma daga cikin halifofinsu wani ya zo yana huɗuba, shi ma manzo Allah in yana huɗuba haka yake yi, in ya zo yana addu'a sandan yakan riƙe ta ne a hagu, hannun dama kuma ya nuni da ita, ya tsai da yatsansa haka kawai. Shi sai ya zo sai ya haka, ya ɗaga hannu kamar zai shafa addu'a. Sahabin na tashi ya ce qabbaha Allahu hataini yadaini, ya ce Allah ka muzanta waɗannan hannaye naka. Manzon Allah bai kasance yana yin haka ba. Ku duba yadda sahabbai suke da kamantawa ba akan sunna ne. Kaga ya nemi ya jirkinta yanda take, amma khalifan wannan lokacin ya tashi ya ma irin wannan. To shi yasa idan aka ce ga sunna, kaifiyan yanda ake yi binta kawai ake yi, ba a buƙatar ijtihadi. Ina fatan an fahimta. Allah, to shine nan wanda suka kawo wannan an kawo su kamar irin su Hajjaj da irin su da wasu daga cikin khalifofin su. Allah, wasu daga ciki suka kawo isnad akan cewa lallai Abdullahi ibn Zubair ma ya taɓa yin haka, duk da malamai suna da maganganu akan tabbatan nashi, shin yayin ko bai yi ba, amma dai mafi shahara mafi inganci a wajen malamai, Banu Umayya ne suka fara yin kiran sallah ko azan, watan kiran sallah ko ta da iqama a sallar idi. Amma alhamdulillah malamai da jajircewansu da shauransu an kauda waɗannan ababen a wajen malaman addini. Ina fatan an fahimta. A qala Malik, Imam Malik ya ce wa tilka sunna allati la ikhtilafa fiha indana. Imam Malik ya ce ai sallan idi babu kiran sallah, babu kuma ta da iqama, ya ce wannan sunna ce wanda ba a samu saɓani a wajenmu ba, watan mu mutanen Madina. Kaga su ne ko baramu taskan ilimomin addinin musulunci, domin su ne manzon Allah ya zauna a wajensu. Mafi yawan Ƙur'ani madaniya ce, ahkam madaniya ce, duk yawancin Alƙur'ani zaka samu hukunce hukuncen shi a Maka aka saukar da shi. Manzon Allah mafi yawancin hadisin shi a Madina ya yi su. Rayuwar shi da yawa ya shekara 10 lokacin ba yaƙe-yaƙe ba, ba shauransu ba, mimmiƙa isar da da'awa. A nan ne kuma ya karɓa ya isar da saƙon ya zuwa duniya gaba ɗaya. Ina fata an fahimta. To shi yasa Madina na da alkhairin da ba ko ina ke da shi ba. Ina fata an fahimta. Allah ya sa mun dace alfarman Annabi Muhammad. Na gaba yake cewa haddathni an Malik an Nafi'in anna Abdullah ibn Umar Kana yaghtasil yawm al-fitr qabla an yaghduwa ila al-musalla. Wannan hadisi yake cewa Imam Malik, Imam Yahya ya karɓo daga Imam Malik, shi kuma ya karɓo daga Imam Nafi. Imam Nafi ya ce anna Abdullah Ibn Umar, lallai sayyiduna Abdullah dan Umaru, kana yaghtasil yawm al-fitr, sannan Umar yakan yi wanka ranan waye a ranan idin karaman sallah, idil fitr ko karaman sallah, qabla an yagduwa ila al-musalla, kafin ya tafi can inda ake sallan idi. Kun ga alura, in muka lura anan zamu ga akwai bambanci tsakanin masjidu da musalla. Masjidu inda ake khamsu salawat, musalla inda mutane za su taru su yi sallah su watse. Ba dole ne sai an samu sallah biyar a wajen ba. Ina fatan an fahimta, kamar irin masallatan idi da ake yin shi, ko kuma a'a kila ku ne kuna harka ‘yan kasuwa ne ko menene, masallatai sun muku nisa ko sun kaɗan, sai ya zama na an samu wani waje an kewaye shi, za ku yi sallolin da ya riske ku a nan, in kun tashi ku tafi wajen, ba masallaci sunan shi ba, musalla. Fatakhizu min maqami Ibrahim musalla. Ga Qur'ani can ma na tabbatar da shi. Kaga na filfilin da kake yi khalfa maqama Ibrahim, wajen ba masallaci bane, domin a cikin harami yake, amma wajen sunan shi a shari'a musalla, wajen yin sallah. Ina fatan an fahimta. To sai na Abdullahi Ibn Umar yikan yi wanka kafin ya tafi, domin ya nuna mana me wankan sallan idi sunna ne a musulunci. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yana yi. Allah. To akwai riwaya kuma da ya zo akan cewa sayyiduna Abdullahi Ibn Umar ɗin nan, an Imamu Nafi' yace lam akun ara Abdullahi Ibn Umar yaghtasilu qattu yawm al-fitr. Yace ban taba ganin Abdullahi dan Umar yayi wanka ba a sallan idi. La'annahu ya ce kana yabitu fil masjidi wa yaghdu laylatal fitr ila ba'da salati subh ila al musalla. Imamu Nafi babban almajiri, ya za ku ruwaito wannan ga malami na, ni da kullun ni ne kaskan shi, kullun ina nace da shi, yace ba haka yake yi ba. Yace ni na san Imamu Abdullahi Ibn Umar shi a masallaci ma yake kwana. In aka ce ana gobe sallan idil karama, yace daga nan kuma zai sallan subahi, sai ya wuce, sai ya kama hanya ya fita sai masallacin idi, nan zai je ya ta zikirin Allah har limami ya zo ya musu sallah, sannan ya dawo gida. To ya za mu yi mu daidaita maganan shi? A nan an ce yana yi, shi kuma ga babban almajirin shi kuma sanad ne, hujja ne akan riwayan Abdullahi bin Umar ya ce baya yi. Abinda malamai suka duba a nan shine shi ya ruwaito waɗancan, an ruwaito halin shi ne a Idul Adha, a babban sallah, shi kuma yana ruwaito na idin karaman sallah. Dalili ko yana ruwaito halin Abdullahi Ibn Umar yana cikin itikafi ne, domin ba ga nan ya ce fa kana yabitu fil masjidi ba, yana ƙarami yana matashi. Hakika ya tabbata wannan, shi har ya kai ɗan shekara 18 ba yi da inda yake kwana sai masallacin Annabi. Yakan kwanta ma ya tashi jikin shi duk turbaya, saboda lokacin masallacin turbaya ne, in an yi ruwa ma masallacin yakan zamo tabo. Amma Abdullahi bin Umar yana kwana a ciki. To inda ya girma kuma ya zama babban malami, kaga ba zai yiwu a ce ka ce a'a barin iyalin yake yi ya zo ya kwana a nan ba. A'a, la yaliqu bihi wannan, sai dai in ka ce yana itikafi ne a wayuwan gari ya tafi can. To me yasa yake bambantawa idan haka ne yayi a wancan bai yi a wannan ba? Dan ya nuna mana wankan ba wajibi bane. Wankan ba wajibi bane, sunna ne. Idan ka yi ka samu lada, in baka yi ba lada ya wuce ka. Ina fatan an fahimta. To Allah ya sa mun dace, alfarman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Nan za mu dakata insha Allah. Ƙarfe nawa ne? 8. To Allah ya sa mun dace, Allah ya amsa mana alfarman Annabi Muhammad. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Akwai tambaya ne? To.
Assalamu alaikum. Allah ƙara ma malam lafiya.
Allah ƙara mana gaba ɗaya, amin.
Ya halatta mutum ya yi sallah a bayan
Lafiya.
Amin malam zikir. Amin malam zikir. Amin sallallahu alaihi wasallam. Allah ya mana gaba ɗaya. Na'am.
Shin ya halatta in yi sallah a bayan limamin da na yana kafirta musulmi?
Shin ya halatta yi sallah a bayan limamin da ya ji yana kafirta musulmi? Kaifa? Sai ka nemi wani malamin bayi da insafi, bai da adalci. Yawwa. Bayi da insafi, duk wanda yake kafirta musulmi bai zamo mai adalci ba, ba kuma koyarwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake ba. Yawwa. Akwai abin da mutum zai yi wanda aikin ƙararatan kafirci ne, sai dai ka nuna wannan aikin zai iya kai mutum ga wannan, amma ba ka kalli zatin ɗan adam ka ce ya zama kafiri ba. A sai dai wannan aikin, yin wannan yana fitar da mutane musulunci, kai ma aiki hukunci, amma shi ka ɗauka aikin ka ce za ka ɗora a kan shi ka gane shi ya zama musulmi ko kafiri ne, ba aikinka ba ne, aikin alƙali ne. Algasiya alƙali ne zai iya gane wane musulmi ya yi ridda ko yana cikin musulunci. Amma wanda zai zo ya kafa kujera ya rinka faɗin wane, ya ce wane ka ya zama kafiri, ya zama kaza, wa iyazu billah, a wannan mai son zuciya ne kuma mai ƙaramin sani ga addini, wanda bai da adalci, bai da insafi. Iya kamata idan akwai wasu malaman, wasu limaman, a ƙaurace mishi aje can ayi. Domin me? Idan ɗaliban ilimi na taruwa a bayan shi, goyon baya ne suke bashi da ya dage ya ci gaba. To in ko aka ƙaurace mishi, sai ya gane wofantar da shi aka yi, aka walakantar da shi, shi ba komi ba ne, sai ya gane kuskuren shi ya dawo daga kai. Ba kuma kila wani zai ce, a'a, to ya zaka ce kuma ai ba gayi can ka karantar da mu wasu a'imma sun ce salli khalfal mubtadi wa alaihi bid'atuhu ba, kamar irin su Hassan al-Basri da wasu manyan ma kai sallah a bayan shi. Amma misali shi bid'a akan kan shi yake fayarwa, amma wanda ya zama na yana kafirta musulmi, yana cin karo da hadisin Annabi. Manzo Allah yana bashiru wa la tunfiru, ku kira su zuwa musulunci, kar ku kore su. Kai kuma ka kafa kana akasta abin da manzon Allah ya ce, kana rage a yawan musulmi. A'a, wannan ba irin wancan ba ne, wannan ba mai irin wannan bid'an da malamai suke magana ba ne. Wannan ya zama musiba ma akan al'umman musulmi. Allah ya tsare mu alfarman sayyidina Rasulullah.
Tambaya na guda biyu ne. To, bambancin wajibi da farali na farko.
Qadiyya ce ta usulul fiqh. Wajen malaman jumhurin malaman musulunci, da wajibi da faradi duka ɗaya ne, sai a matsaloli guda biyu wanda in mun zo babul hajji za mu yi su. Akwai, amma wajen abu mazhaban Imamu Abu Hanifa, su suna bambantawa da faradi da wajibi. Sun fi farbanta faradi abin da ya zamo bi sarihin nassi. Idan ya zamo sarihi ne, sukan ce bi ma'ana ƙarara, sukan ce wannan shine faradi. Amma idan ya zamo zanniyu dilala, sai su ce mishi wannan wajibi. Ina fatan an fahimta. Amma wannan mafi yawancin malaman musulunci sun tafi akan cewa eh, duka ɗaya ne, da faradi da wajibi duka abu ɗaya ne.
Na ji ka ce ana yin sallar idi a musalla.
Na.
To, kowace musalla ko akwai inda?
Za mu zo in an ba karatu ya zo kan shi za mu yi. Allah. Bismillah, ga wani can da Allah ɗan yi haƙuri, ga wani can alaramma.
Ga mazhaba na yi hukunci, na yi amfani da hukunci wata mazhaba.
Ga mazhabanka, mu Malikawa, kayi hukunci da wani mazhaban, ba matsala ba ne idan ya kasance ma abin da za ka yi. Misali ba shi a mazhabanka, amma ga wasu mazhabobin sun ruwaito ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yi, kuma hadisi ya inganta, kuma ba zai zamo fitina ba, ba matsala ba ne kai wannan. Ina fatan an fahimta. Matukan kuma ba za ka yi ba ne don ka raba kan al'umman mutane ko ka ga cewa kai kafi kowa, wannan ba matsala ba ne a shari'a. Ina fatan an fahimta. A
Wani mutum bai shafa'i da wuturi ba.
Na.
Gari ya waye. Wani lokaci ya kamata ya
Shafa'i da wutiri in ya wuce mutum yana rama shi ne yayin da rana ta ɗaga, daidai kamar lokacin sallar duha, kamar irin ƙarfe 9, 9 da wani abu haka. Yayin ne a lokacin ne na filfili suka halatta da shauransu, an fi son a yi. Shi yasa ko sallan janaza idan rana ta zo gab da faɗawa, Da yawa fatawan malamai ma wasu sun ce haramun ne ai sallah a wannan lokacin. Kamar misali ai sallan janaza irin ƙarfe 6 a yanzu, 6:30 da shauransu. Masu malamai da yawa suna watan hanawa, suna hazzara mutane akan wannan, gumma a bari ranan ta faɗa, in ta faɗa sai a yi, saboda ba lokacin halastin nafila ba ne. Kamar kuma misali da safe a ce irin a yi ƙarfe 7:30 ko ƙarfe 8, a'a, a ɗaga shi ya kai irin 9 zuwa sama, shine lokacin da rana ta ɗan yi ƙwari, shine lokacin da aka fi halasta nafilfili, wannan shi ya fi inganta. To daga wannan shi kenan fa 8:30 yabo.
Idan mutum ya je masallaci,
Za mu zo kan shi, ku yi haƙuri, a yanzu aka shiga babin. Ba a yin nafila kafin sallar idi. In an je sallar idi kawai shimfiɗa za ka yi ka zauna. Yawwa, har waɗanda suke ƙoƙarin kawo cewa a ai sunna ne da ka shiga masallaci sai ka yi menene tahiyatul masjidi. To ai shi masallacin idi ba masjidu ba ne galiba. Ina fatan an fahimta. Ina fatan an fahimta, fili ne wanda akan samar da shi ya zamo kamar musalla inda za a zo a yi sallah a tafi. Ina fatan an fahimta. To ba za ka ɗauka shi ka bashi hukuncin masallaci irin wancan ba. Har mutaakhirun da suka zo wanda suka ga kawo irin wannan, zaka ga gaskiya maganar su marjuhi ne, abin rinjayarwa, abin rinjaya ne, bayi da ƙarfi, amma dai mafi inganci shine ba a yin nafila a yaƙin da aka je masallacin idi, akan zauna ne a jira liman ya zo, in ya zo an yi sallah shikenan a zauna a saurari hutuba, in ya gama hutuba yayi wannan kowa ya tashi ya tafi. Har ma a musulunci ana hana, hani ne a musulunci mai girma, ka zo kai sallan idi a bayan liman bai gama hutuba ba ka kama hanya ka tafi. Da yawa a imma sun ga haramcin wannan, kuskure ne. Ka tsaya sai ka saurari hutuban da liman yayi sannan ka kama hanya ka tafi. Kaga ai ta gaggawa, ai ta gaggawa, ai za mu je kallo, za ku je kallo. Kuma kai wanda zaka kaza zaka je kallon fa ga su sun tsaya suna yin ibadan su da kyau. Kai kana nan kana ta kwalliyan ka, doki kake ma shi doki ana mishi kwalliya, kai kuma kana mishi kwalliya. Ha ba alga kuma kai ma Allah da mala'ikunsa abin nan yafi. Allah ya sa mun dace. Subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.